Ba a taɓa ba a tarihin duniya a samu wata ƙasa ta ƙirƙiri rumbun ajiye makamai masu linzami a ƙarƙashin teku. Jamhuriyar Musulunci ita ce ƙasa ta farko da ta mallaki iko na technology da kuma ƙarfin soji a sararin samaniya. Ta mallaki wannan ikon a doron ƙasa, kuma ta mallaki wannan ikon a cikin ruwa, kuma ta mallake shi a cikin ƙarƙashin ruwa. La ilaha illallah, innal izzata lillahi jami'a. Babu wata ƙasa da taɓa yin irin wannan tanadin sai Jamhuriyar Musulunci. Na tanadi kamar da Alƙur'ani ya faɗa mana: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ka tabbata mana da nasara. Allah ka kare mana dakarun mu na Jamhuriyar Musulunci gaba ɗayan su. Amin sun amin. Jama'a, dinga yin sharing domin sako ya dinga zuwa wurin 'yan uwa.
To fa, ana wata ga wata a tafashe da zafi zafinta. To fa, a'a, wato ƙasar Amurka fa bata dandara ba, bata dandara da tura wato USS Abraham Lincoln, wannan babban jirgi na biyu mafi girma a duniya, da ta yi zuwa gabar tekun ƙasar Iran da nufin ta kai ma ƙasar Iran hari, bata dandara ba fa. Kwanakin baya ta janye shi da tazaran kilomita 1400, yanzu ta dawo da shi. Bayan ta dawo da shi, ga wani kuma aircraft carrier wanda babu mai girman shi kaf duniya, ana magana $13 billion. Wa iyazu billahi. Sunan jirgin shine kamar haka: The Gerald R. Ford USS Carrier. Wai Iran ne ake ci gaba da ma barazana. Amma kuma kun san menene labarin kamar da na bincika? Mu gaya mu kama gaskiya fa, gaskiya kenan. Tsakanin da Allah, gaba ɗaya ƙasashen da kamar sun tun daga irin su Jordan, su Bahrain, Qatar, Israel, ba sa so ƙasar America ta kai ma ƙasar Iran hari a cikin ƙasarsu, daga cikin ƙasarsu. Saboda menene? Sun san bala'in da suke hangowa. Dalilin da yasa ko shine kullum Amurka na samun pressure. Amurka na samun pressure ne sakamakon ƙasashen nan gaba ɗaya sun ce ba su yadda a kai ma ƙasar Iran hari ta ƙasarsu ba. Sun ce san ba su yadda ba. To kun ji, shine musabbabin babban dalilin da yasa ƙasar America ta fara turo aircraft carrier. Aircraft carrier zuwa Middle East. Bayan ta turo aircraft carrier zuwa Middle East ba, ta ƙara adadin yawan sojojinta da bata taɓa ajiyewa ba a Middle East a tarihin duniya gaba ɗaya. Wai Iran ake ma wannan shirin, to ko yaƙin duniya za a yi, iya maganin kenan. Ana yi muna jin daɗi, sai ran da za mu ga kun taɓa Iran tukunna. In ka ji daɗin labarin nan, dan Allah ka mana share, ka danna mana like, ka wuce kawai. Nagode. To fa, shugaban ƙasar Amerika ya ce fa dole ne sai an samu sauyin mulki a ƙasar Iran. Lallai wannan mulki da ake gudanar da shi a ƙasar Iran ba mu yadda da shi ba, mulki ne na kama karya. Ga fili ga mai doki. Ya ƙara da cewa magana fa na maganan tattaunawa akan maganan nukiliyar ƙasar Iran yanzu babu ita fa, yaƙi ne kawai tsakaninmu da ƙasar Iran a yanzu haka. Shi yasa ku ga a jiya, shekaran jiya, ya tura wato aircraft carrier mafi girma wanda ya fi wannan USS Abraham Lincoln din, ya fi shi girma, wannan da ya tura yanzu haka yana hanyar zuwa Middle East, kuma within few days zai isa Middle East a yadda suke zato kenan. To ya iso, ya iso, Iran na nan kai ya salamalla. Wallahi ko a yanzu ko ba a yi yaƙin nan ba, a koma a zauna ko Iran ta nuna wace ce ita. Iran ta nuna musu a yanzu intelligence, kama tun daga kan intelligent technologies ya nuna yana hannunta. Super power ma ya nuna yana hannunta. Tunda har ƙasar super power ta kasa attacking din wata ƙasa da take kama raina ta,